أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد.
Allah ya taimake.
قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya kara ma lafiya.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Allah kara ma kariya.
السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna ƙara yaban Allah, muna ƙara godiya gare shi. Shi ne mahalicin kowa, mahalicin komai, abun bautawar mu dukkan talikai da gaskiya, wanda shi kaɗai yake a zatinsa tabaraka wa ta'ala, bai haɗa zatinsa da wani taliki ba. Kuma madaukakin sarki shi kaɗai yake aikinsa, gajiyawa ba ta shafar Allah. Da ka babu wani da zai ce ya zo ya taya Allah gudunmawa ko wani aiki, ba gurbin, kuma da baya nan, amma Allah yana nan, ba taɓa lokacin da babu shi ba. Madaukakin sarki shi kaɗai yake a cikin sunayensa, a cikin talikai ba shi da takwara. Kuma Allah shi kaɗai yake a cikin siffofinsa, bai haɗa siffa da wani taliki ba. Da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, dukkan talikai Allah ne yake bamu. Kuma dama ya rushe duk inda shirka za ta karɗaɗa ta kama, ya kore ta, ya ce laisa kamithlihi shay.
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ba wani abin da yake kama da misalin Allah, kama da misalin Allah ma babu, balle fa misalinsa. Wa huwa sami', kuma shi mai ji ne. Duk wanda ya ji abin da ya faru na aman kowane abu ne da kakkaifan ji da sama-saman ji, wallahi tallahi Allah ne yake ba mu jin abin da za mu ci, yana jin jinmu. Da abin da yake nesa ko kusa da muka gani, komai girmansa komai ƙarancinsa, ba dama mu gani sai Allah ya ba mu ganin da za mu gan shi. Sadaka shi da ya ba mu ganin, shi ya yi mu, shi ya ganin mu, yana ganin ganinmu, ya san zartawar da ganinmu zai iya kaza zuwa kaza. Ga nan cikin talikai Allah Kaɗai shi ya san iya yawan talikai, dan shi ne ya ce shi ne khallaqul alim. Alaramma.
إن ربك هو الخلاق العليم.
Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, ya cika makin annabawa, ya shugaban manzanni gaba ɗaya, ya shugaban talikai. To mai rainanka, mahalicinka da duk wanda kake jagoranta ɗin, wal khallaq, shine mai yawan halitta. To kar ka ga yawan nasu da girmansu da daidaituwarsu da ƙarancinsu, al'alim ya san su, ya san halittar tasa kaf, ba abin da zai shiga wa Allah duhu. To kun gani ya jama'a, mu ƙara yaban Allah, mu ƙara gode masa, mu ƙara wato bauta masa shi kaɗai, khalisan liwajahillahi tabaraka wa ta'ala. Wallahi ni'imomi dai da Allah ya yi mana muta da kai sun fi gaban ƙidayawa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
Ya halatta likai duka, musamman mutane da aljanu, cewa in ta'uddu, idan kuka ƙidaya, ni'matallahi, ni'imar Allah, kar ku wahala, la tuhsuha, ba za ku jimlace ta ku ce guda kaza ne ba, ba za ku iya ba. To gashi kullu bin adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Do wani dan Adamu mai kure ne, mafifita cikin masu kure su ne wanda Allah yawa arziki, at-tawwabuna, da suka yi kuran sai suka dawo kan hanyar Allah. To a ce akwai yafiya ɗin nan, kai barin gaya maka, duk wata ni'ima ba ta kai yafiya ba. Don wallahi ba don yafiya ba, duk wani kafirin da bai musulunta ba, da in ya musulunta ba za a yafe ba, da ina ka ga magana? Da duk wani makaryacin ya yi ƙarya ya zama makaryacin ke can har abada, ba za a yafe shi ba, da ina ka ga magana? To mazinaci fa, azalimi fa, Allah ya mana tsari. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inna Allah, lalle Allah, cikin ni'imomin nan kar ku manta, laghafurun, wallahi mai gafara ne, rahim, wallahi Allah mai tausayi. Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka tausaya mana a rayuwarmu ta duniya da makoma lahira, ta inda da aka juya Allah ka mana gata. Ta jama'ar musulmi, ku duba ni'ima, har mun cinye shekara guda, yanzu kuma mun kwana 9. Yau muna yau mu tasu'a, ranar 9 a tasu'a, ranar 9 ga watan 1, wata na Almuharram. Jama'a, numfashi banda baiwar Allah, ya ka gauya a wajen in kai numfashi ya fita, ya kai gauya a dawo da shi? Wallahi banda Allah ba mai ba mu iko mai numfashi in ya fita, ba mai ba mu iko mu dawo da shi. In kana neman wanda zaka wa ya tambaya ka ji yaya harkar numfashi, tambaye mai asma wacce yake ta kai ta kawo.
Haka ne malam.
Dukkan ya harba numfashi waje sai ya kamar duk jikinsa zai buɗe, kan ya dawo da shi sai jikinsa zai. To mu yanzu da daddare zuwa juya yanzu guda nawa muka yi ne? Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Jama'a, mu fago da Allah. Yau kaga daga bara kawai gashi mun dawo bana har mun kwana 9. To kaga jama'a, ai godiyar Ubangiji ba mu isa mai godiyar da za a ce mun biya shi ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ya aka yi muka kwana lafiya, Allah ne. Ya aka yi muka tashi lafiya, Allah ne.
Ya kai garinmu lafiya, Allah ne. Ya kai ƙasarmu lafiya, Allah ne. Ya aka yi mahasada sun baibaye duniya suka bar mu tama, Allah ne.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
Jama'a, ba lokacin da mutum zai ce wai ya bar wannan gurin ya wuce shu bai gode wa Allah ba, babu. Tsarkaka sarauta dai ta tabbata ga Allah. Ba dama mutum ya yi wa Allah shirka ya kwan lafiya. Allah ya mana tsari daga shirka. Allah ya mana tsari daga shakkar addini. Allah ka tabbatar da mu akan hanyar addinin ka madaidaiciya. Inna dina inda Allahi al-Islam. Saboda haka ya jama'a, musulunci arziki. Dan Allah mu bauta Allah da addinin Allah musulunci. Kar mu waiwaya mu dubi wani kafiri ko munafiki ko fasiki ko wani ɗan tantal bateti. Ba abin da za su iya mana.
Allah ƙara ma kariya.
Da samun mu da nasu, namu baya hannunsu, nasu baya hannunmu. Lafiyarmu ba ta hannunsu, tasu ba ta hannunmu. Rayuwarmu fa tana hannun Allah. Wa halitta mu? Allah shi kaɗai. Wa ke ba mu abinci da abin sha? Allah shi kaɗai. Wa ke warkar da mu da cuta in ta kama mu? Allah shi kaɗai. Wa wajaba mu yi wa yabo da godiya? Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Jama'a, yau mu tasu'a. Ya kamata duk inda aka gan mu da ciki da bai da walwalanmu da komai, farin ciki, murna. Mun shekara har mun zo ranar 9 ga watan 1. Kai, Allah abin yabo. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Allah abin godiya, Allah mun gode maka. Allah muna yabanka. Allah da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, muna ikirari, muna tabbatarwa Allah kai kake ba mu. Allah ba wanda zai iya kare mu sai kai. Allah ka kare mu daga sharrin kafirai da fasikai da munafukai. Allah ka kare mu daga sharrin zuciyoyinmu. Ubangiji ka kai mana kyautar kyan hali. Allah ka karfafe mu da gaskiya. Allah ka karfafe mu da riƙon amana. Allah ka karfafe mu da cika alƙawari. Allah ka karfafe mu da son junanmu. Allah ka ƙara mana ikhlasi. Duk abin da za mu yi, mu yi domin ka ya Allah. Allah ka karɓa. Allah ka sa mu ci gajiya alherin daga duniya har gidan aljanna firdaus da rahamarka. Jama'ar musulmi, yau mu tasu'a. Allah jikan a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Allah jikan a Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi. Allah jikan su Sheikh Uthman bin Fodio da Sheikh Abdullahi Gwandu da abokanan ayyukansu na kusa da nesa. Allah ka saka wa sahabbai da rahama da jin kai. Sun yi da'a ga Allah da manzan Allah, sun yi karatu, sun san Allah, sun karanci Alƙur'ani, sun karanci hadisan manzan Allah, sun ga yadda ya yi ya fasarta Alƙur'ani da bakinsa da aikinsa da hulɗarsa da masoyansa da maƙiyansa cikin bin shari'a da gaskiya da riƙon amana. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga wannan manzo mai girman daraja, shi da alayansa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki bi da bi har ranar tashi alƙiyama. La sakawa malumanmu da alheri. Ya jama'ar musulmi, wallahi sai an gwada akan san na ƙwarai. Ku leƙa duniya da kyakkyawar manufa, ba ɗan tsegumi da ƙarya ba, don tabbatar da gaskiya da tarbiyyar al'umma. Wallahi abin tsoro ne Allah ya yi wa bawa kyauta, ya ƙi yaban Allah, ya ƙi godewa Allah. Dan bayan da zai yabi Allah sai ya yi ilimi na Alƙur'ani, na hadisi, na bayanan sanin makamar addini a littattafan fiƙihun musulunci. To wallahi ba dan Allah ya ba musu Sheikh Uthman bin Fodio zamanin aran gama tura Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi ya samu gangariya almajiri a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, wanda Allah ya nufe shi da kafa Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ba. Lallazi da haka aka yi zaman baragada da an ga ba daɗi. Allah ya kiyaye mu. To ga wasu ƙasashe nan na musulmi ne, an zo 'yan jarida tana ce musu su karanta Alam Tara Kaifa, ya gagara, ya gagara. Balarabiya musulma 'yar jarida tana tambayar Larabawa matasa da dattijawa a ƙasashen da suka yi wasa da karatun Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka bar kowa ya zaman tau dan ɗebi da kanka zaru ruga ba fiqihu. Sai ta ce masa ya karanta Alam Tara Kaifa, wala aka dinga gaba ɗaya wajen mutum kusan huɗu ko biyar ba wanda ya iya karantawa daidai. Kai masu dubawa su dudduba za a shiga gurin nan, ko ba yi ba? To albarkar malamanmu na sunna, kai Allah ji kanshi Ismail Idris, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta, Allah ji kanshi Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta, Allah ji kansu Sheikh Usman bin Fodi, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa sun huta. Sheikh Usman bin Fodio ya zo ya tarar da ƙasan nan yankin Sudaniya musulunci ya daɗe, domin Islam ya shigo Afirka tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai. Yana da rai. Da cikin ummahatul mu'minin akwai Mariyatul Qibtiyya, yar Afirka ce, daga Masar.
Allah. Masha Allah.
A je ayi karatu za ga gun. Haka ne ko ba haka ba?
Saka ma lafiya.
Amma saboda 'yan baya ga dangi aka yi wasa da karatu. Lokacin da Shehu Usman bin Fodio ya zo, gashi akwai musuluncin, al'adu na gargajiya na kafirai, fasikai, munafukai sun mantar da musulmi addinin Islam. Sai bori bori, ko ɗaki za su shiga sun manta ana sallama ma. Gafaran ku dai, wai aljanu su matsa daga ƙofa, wai za su wuce. Ko ba yi ba? Wasu ba su san abin da su gafaran ku dai, to wai aljanu su matsa ta wuce. Namiji ya faɗa haka, mace ta faɗa haka. Amma wallahi saboda albarkar ilimi da karatu, Allah ji kanshi Ismaila Idris, wallahi a Jos bai tallan barkono yara ko gishiri in sun zo su shiga gida sai sai assalamu alaikum, ga ruwa, yaro fa ya yarinya. Wallahi kuma akwai gurin da suka yi wasa da karatu, idan ka zo ka samu dandazon mutane da dattija ka ce assalamu alaikum, sai ce ɗan izala ne, ɗan izala ne. Ko ana yi ko ba a yi? To ai Alƙur'ani Allah ne saukar da shi, ya gaya wa dukkan musulmi masu bauta Allah da inna dina inda Allahil Islam idza huyitum bi tahiyatin.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا.
To haka ne Allah ya gaya wa dukkan musulmi mazanmu da matanmu, wa idza huyitum, idan aka gaishe ku da gaisuwar musulunci, bi tahiyatin, da wata nau'in gaisuwar, dan a musuluncin akwai assalamu alaikum, akwai assalamu alaikum wa rahmatullah, akwai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, akwai salamun alaikum, duk akwai. To aka gaishe ku bi tahiyatin, da wata nau'in gaisuwa, fa hayyu
فحيوا بأحسن منها.
bi ahsana minha, kuma ku gaida wanda ya gaishe kun da mafi kyau daga wannan irin wacce ya ɗauka ya muku.
Auru duha, karanci in ba za ka bashi wacce tafi wannan ɗin addu'o'in ba, to kamar yadda ita daidai wa daida. To da ka mutu ya ce maka salamun alaikum, sai ya ce wa alaikumus salam. Ka gani? Wa alaikumus salam ta ai tafi salamun alaikum din ko? Ya ce assalamu alaikum, sai ya ce wa alaikumus salam wa rahmatullah. Addu'o'in ai sun fi waccan da aka yi da farko. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To kaga an gaishe mu da nau'i daga cikin nau'ukan wato sallama. Sai Allah ce ku amsa da wacce ta mafi wannan addu'o'in cikin auru duha, ko kuma karanci kuma da ita iya inda aka ma yi muku ta yi.
Allah ƙara ilimi albarka.
Inna Allah,
كان على كل شيء حسيبا.
tabbas Allah da ya shar'anta wannan sallamar, kana ya kasance ala kulli shay'in hasiba, akan kowane abu Allah yana da lissafinsa. Yanda aka maka an ka amsa ya shiga cikin lissafi, in ka mayar da wacce tafi ya shiga cikin lissafi, in ka kai ta gaban ya shiga cikin lissafi, in ka tsaya daidai daidai da yayi.
Allah ya kara ma lafiya.
Ba wanda za a yi ya ɓata arbiri babu.
أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها.
To.
ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
To kaga alarama a gaban ahlus sunna muke wannan karatu, sun ji fasarar. Ga wancan in na matsa na ce zan yi dogon sharhi sai ce min lokaci yayi. To do an ji wannan ko? Saboda haka magana sallama ce. To da Allah jama'a mu je mu tara 'ya'yanmu da matanmu da mu kanmu mu koyi sallama, mu koyar da 'ya'yanmu da matanmu sallama. Kar ai baya ba zani, in ji Bahaushe. An karantar da mu sallama, kai ka zubar da taka ka kasa ka manta. Ga wasu gungun 'yan bidi'a can da can da can, in ka je ka sa mutanen su ka ce assalamu alaikum, sai ce dan izala ne. Ana yi musamman gurin da ba su sami shugaban malamai, shugaban gudanarwa na izalatul bid'a wa Iqamatus Sunna masu aiki ba, irin masu shugabancin nan na title. Yawwa, shi shugaban malamai, ina wa'azinka, ina ka je kai wa'azi, shiru. Kan ka zama irin ta su 'yan tawaye. Allah tsare mu. A shiga birni, a shiga ƙauye, a koyar da mutane, mu koyar da kanmu, mu koyar da 'ya'yanmu. Idan mutum ya yi wa musulmi ɗan uwansa sallama suka yi hannu a gurin, sai Allah ce a yafe su duka. Sai kai ka zauna kana shi ɗan izala ne, to ka mana kyakkyawan fata, mun gode Allah, to kai ma zo mu tafi. Gafara Allah ce, ɗaukaka ce daga Allah yin sallama. Ba gafaran ku dai, ba durƙuso, ba a wa mutum ruku'i, ba a sadda kai. A karanta littattafan Sheikh Uthman bin Fodi, marubucin Ihya'u Sunna wa Ikhmadul Bid'a. Ku saurari wa'azin ahlus sunna, yan Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, almajiran almajiran su Sheikh Uthman bin Fodio. Kace yaya karantarwa? To shi babban malamin ya ce Ihya'us Sunna. Ka ji maganar? Wa Ikhmadul Biɗa. Ka ji maganar? Jikokin jikokin sun ce Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. To je ka duba nan, ka duba nan, ka duba, ka ga yadda magana ta tafi daidai wa daida. Allah ji kansu, Allah rahamshe su, Allah sa sun huta. Allah ka ji kanmu, ka kyautata mu bayan tasu. Dukanmu Allah ka haɗa mu a gidan aljanna ka ta Firdausu da rahamar ka, mu da iyayenmu da malamanmu da yayanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. To jama'a, Ya wajaba mu wa Allah yabo da godiya. Alhamdulillah lazi bi ni'mati tatimmu salihatu. To wallahi tallahi ba a wa Allah godiya da ƙarya, ba a wa Allah godiya da bidi'a, ba a wa Allah godiya da kafirci, ba a wa Allah godiya da ridda, ba a wa Allah godiya da yaudara. Wannan wa'azi an gane? To wanda muka zo yau mu taso a muka ce yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana game da gode wa Allah ranar 9 ga watan Al-Muharram, ya ce mu yi azumin tasu'a, gode wa Allah ne. To kaji godiyar musulunci, azumi na ciki. A haƙura da gaisuwa, ku bar gaisuwa tukuna ana karatu, an ka ɗauke wa mutum hankali bai ji abin da aka faɗa ba fa. Ba a wa Allah godiya da kafirci, ba a wa Allah godiya da bidi'a, ba a wa Allah godiya da yaudara, ba a wa Allah godiya da aikin laifi, ba a wa Allah godiya da kisan kai. Kun ga ya jama'a? To sai Allah ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ranar 9 mu yi azumin tasu'a, ya ce amma ba dole ba ne, lada ne Allah zai yafe mana zunuban shekarar da ta wuce. Azumin fa yini ɗaya fa, yau mu tasu'a. Rana Ashura ya ce mu yi azumin Ashura, ya ce mu yalwata wa iyalanmu da kanmu. Allah yana son mai ciyar da bayi. Ya nuna mana wanda yake son alherin duniya da lahira, wallahi ko malami ne ya ciyar da ilimin. Wannan malaman da na lasauto su da ba su ciyar da ilimi ba, da ina almajiran? Kai ne malami, kai ne a zaune a unguwa ɗungururu ba komai. A shekara 5 ba ka yi wa'azi so ɗaya ba, matarka ba ta san komai ba, ɗanka bai san komai ba, ba wa'azi. Ai na ka samu wancan malantar taka.
Kara ma kariya.
In ka tamtal uluma unsita hatta la tura ghayra jahilin wa balid, thumma uljimta fil qiyamati naran fatalahabta bil azabi shadid. Allah mana tsari. Ɓoye karatu ba kyau. Shugabannin malamai, shugabannin gudanarwa, yan agaji, shugabannin wa'azozi, dan Allah mu ɗabbaka aikin da Allah ya ce mu.
Saka ma da
Yona kai ne shugaban kaza unguwarku, rabanta da wa'azi har an manta. Kai yanzu kana wa mutane burga da larabci kul. Haba.
Allah saka da alkhairi.
Jama'a mu yi addini da gaske. Burga da roba ba ta addini. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون.
Allahumma ja'alna minhum. Kama da wani batawa ne. Wala kowa a cikin mu na so a ce mumini, dan sai da imanin za mu shiga aljanna. Allah ka ƙara tabbatar da mu akan imani da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a zuciyoyinmu da bakunanmu da ayyukanmu da hulɗarmu da kasuwancinmu da nomarmu da kiwonmu. To Malam Hamza, bari tsaya iya nan, kar ka tsaye, kar ka ɗaga mun hannu. Saboda haka iyaka wanda ake kira mai imani, in ji fa Allah, allazina amanu billahi, sunan da suka yi imani da Allah gaba ɗaya. Ɗan communist ba ɗaya a ciki, ko akwai shi? Jama'a, Allah nawa ne? To wanda ya ce biyu ne, billahi lazai baya cikin allazina amanu billahi, ko yana ciki? Wanda ya ce Allah biyu ne ko uku cikin ɗaya fa, ɗan ɗari da suke ce komai ma Allah ne fa, to ba sa ciki. Innamal mu'minuna, iyaka masu imani a gurin Allah, allazina amanu billahi, Su ne wanda suka yi imani da Allah wahdahu la sharika lahu. Allahu wahidun fi dhatihi, Allahu wahidun fi af'alihi, Allahu wahidun fi asma'ihi wa sifatihi. Wanda ya raba Allah biyu. To innamal mu'minuna, iyaka masu imani na gaskiya, allazina amanu billahi, so wanda suka yi imani da Allah wa rasulihi, banda dan tatsini. Don shi dan tatsini ya ce ya imani da Allah, ya yarda da Alkurani, amma banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam can a bakinsa. To Allah ko ya ce allazina amanu billahi wa rasulihi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda ya ce la ilaha illallah yayi shiru, to da sauran Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kafin kalmar shahada ta cika. Thumma lam yartabu, sannan da suka yi imani da Allah da manzan Allah ba su yi kokwanto ba. To ina ɗan Kirislam wanda ya shi da Yahudu, shi da Musulmi a gurinsa ai duk ɗaya ne, ya yi shakka, baya cikin nagari, baya cikin masu imani. Thumma lam yartabu, ku je ku fasarta. Allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, wanda ya ce watakila da musulman ma da kafirin watakila ɗaya ne, lam yartabu ya lam yartabu ne shi. To in ba lam yartabu ya zama ba, kafiri ne. Innamal mu'minuna, iyaka masu imani a gun Allah, allazina amanu billahi, suna wanda suka yi imani da Allah, wa rasulihi, suka yi imani da manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, thumma, sannan lam yartabu, ba su yi kokwanto ba. To wanda ya ce maka ai Alƙur'anin watakila zuwa ga Sayyidina Ali aka saukar, mala'ika Jibrilu ne ya kuskure ya ba Annabi Muhammadu, yana cikin sun lam yartabu? Yana shakka, shi bai san manzansa ba. Ya ce ko Annabi Muhammadu sallallahu ko Sayyidina Ali, baya shakka. To ina shi'a, ila Islam? Shi Allah bai yadda da mai kokwanto a kalmar shahada, baya cikin masu imani. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Kuna ji? Sai na ragwage wanda ake aikin musulunci suna zaune, ya ba ganka ba ne, ya ce ya tafi neman kasuwanci, ya tafi gona, ya tafi kaza. Ta bi maka jihadin daga addini? Ina kuɗinka a ginin masallaci? Ina kuɗinka a zuwa taro alhazai? Ina kuɗinka a wajen aikin inganta Mamlakatin Arabiyyatin Saudiya, ka faɗakar da ɗanka da matarka cibiyar mu musulmi Maka Madina ce? Kana yi? Kana yi? To idan ba ka yi, kana kokwanto. Mai kokwanto baya da addini, in ji Allah. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. To ga wani, wajahadu, suka yi ƙwazo, bi amwalihim, suka ciyar da dukiyarsu. Kai marowaci, kana cikin kokwanto. Yau gashi mai kuɗi ne, kwanansa ya ƙare. Alhaji Aminu Dogo, ɗaya daga cikin malaman sunna, in kun manta shi, wanda ya zo ya bayar da takarda akan muhimmancin fiƙihu da muka gayyace shi a jami'ar Jos a sai mu Malam Aminu Daurawa ya ce daraja malaman da shi Aminu Dogo ya yi, ya ce daga cikin abin da ya bani kyauta in bayar na ƙarshe, ya bani wato kuɗi naira miliyan 1000.
Allahu Akbar.
Allah sarki marowaci, Allah sarki mai kokwanto. Allah ya tsare mu da ta leko ta koma. A fara addini a daina, a fara zakka a daina, a fara aikin haji a daina, a fara wa'azi a daina, a dawo ana zagin ƙungiyar wa'azin irin ta tsinan can na Kaduna. Ashe dama bai ma wa'azin ba, munafiki ne, dan bazata.
An yi har an zo ba a zama komai ba. Ba a zama komai ba ko ba za a zama ba. Da ba wani ikon Allah ba. Ya mutum zai zo zagi addini yana karɓan kuɗin kiristoci ya ƙare lafiya. Kai wancan wawan dogo, dawo gida. Me za su baka? Me za su baka? A ɗauko 'yan matan nasu tunda su ba sa gudun zina su ce ka kwana da wancan, ka kwana da wancan, ka zama kirista. Wani addini ne wannan? Wanda ake makamfe da tsaraicin 'ya'yansu. Ya yiwu? Ta haka muke ce ku yi hankali da shekunan ɗariƙa. Sai ya ziga ka, ya ce ka kawo matarka su gana. Wannan ya yi nauyi, amma jikar karanta littattafansu. Ko kuma a dawo da bara bana mu buɗe Jawahirul Ma'ani mu nuna maka gun. Ma na mariga mun wuce, don da yawa ma kun wuce kamar yaya in ba su dawo da mugun aikinsu ba. Ko sun dawo a yi shiru. Ko a bar 'ya'ya su mutu ba su san abin da ya sa aka raba masallatan ba. Yaushe mutum yana da Allah biyu zai zama maka liman? Yaushe mutum da zai ce in yayi zina ba komai zai zama maka liman? Yaushe mutum zai ce in ka cinye bashi shehu zai biya ya zama maka liman? Shi shehun duk da shi a hisabi ranar tashi alkiyama ko ban da shi. Kan yan ɗariƙa ku dawo kan hanya. Wallahi an ruɗe ku. Wallahi an ruɗe ku. Allah ka keɓo bayi. Ya jama'a. Wajahadu bi amwalihim. Sai an yi jihadi da dukiya. Ga mai kuɗi ba shine mahaddacin mukutasar ba, ba shine shugaban alarammomi ba. Alhaji Aminu Dogo kan ya bar duniya ya ce ba abin da yake gabana illa in cika da imani. Allah ka samu cika da imani. Malami cikin wanda yake ba alheri su bayar ya ce kuɗi da ya bani na ƙarshe na taimakawa musulunci da shi naira miliyan 1000 shine na ƙarshe. Shine na ƙarshe. Kai mai tsoron kar ka yi zakka ka kare. To shi tiriliyan nawa ya bari? Tiriliyan fa ba miliyan ba. Ba ɗaya buliyan ɗin ba, a'a tiriliyan. Ashe da ya dan Allah da gaske, Allah ya nuna nawa ne. Allah ya sa ya dace. Allah ya sa mu dace. Allah ka hana mu rauni a addini. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim. Na yaba masu kuɗin da yake za su ba da dukiya kuma da su za a wa'azi. Bi amwalihim, dukiyoyinsu, wa anfusihim, da karan kansu. Ula'ika fi sabili Allah, amma an sun yi ba dan kabilanci suke ginawa ba. Ku duba kabilanci inda ya rushe wa'yansu masu sarauta a Filato. Kabilanci ya karsu. Ku duba inda kabilanci ya rusa wasu masu sarauta a Taraba. Ku duba inda kabilanci ya rushe wa'yansu masu sarautar a arewacin Zaria. Kana zaune lami lafiya, kabilanci ya hana ka noma, kabilanci ya hana ka kiwo, kabilanci ya hana ka zama lafiya da makwabta. Kiristanci ya zo, Turawa sun ruɗe su, sun musu ƙarya. Me yasa ake zuwa Ingila ake samun takardar zama ɗan ƙasa a Ingila? To ba su ne malamanku ba? To su a ganin su har suna gayyatar mutane a duniya. Yanzu magajin gari, magajin gari musulmi a Ingila sun fi bakwai. Sai kai ba ƙauye ɗan dara. Kasanmu, kasan ku ina? Billahi lazi la ilaha illa huwa. Ƙasar Najeriya ta Allah ce. Ƙasar Makka ta Allah ce. Ƙasar Ingila ta Allah ce. Ƙasar China ta Allah ce. Duk wanda ya ce tasa ce, billahi lazi la ilaha illa huwa, yayi ƙarya.
إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
In baka sani ba, ni ba da ka na faɗa ba. Innal arda, tabbas ƙasa, ji Allah, lillahi, ta Allah ce, khalqan wa mulkan wa abida.
Yurithuha man yasha.
من يشاء.
Allah yana gadar da ƙasa ga wanda ya so ya gadar. Min ibadihi, daga bayinsa. Ba wanda ya fita daga cikin bayi a talikai duka. Mala'iku bayin Allah ne, annabawa manzanni bayin Allah ne, shugaban talikan kaf gaba ɗaya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne. Subhanallazi asra bi abdihi laylan.
الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Ba a haɗa Allah da kowa wajen bauta, shi kaɗai yake a cikin zatinsa. Ya Allah ya tsarkaka a haɗa shi da wani a zatinsa. Ba a haɗa kowa da Allah wajen aiki. Allah shi kaɗai yake aikinsa, ba a taya Allah aiki.
Allah ya kara ma lafiya.
Allah baya da takwara cikin talikansa, ba wanda ya kama da shi a siffarsa. Saboda haka ya tsarkaka, sai ya tattara kowane abu inda ya shafi Allah ya ce subhana, tsarkakar sarauta ta tabbata ga Allah. Allazi asra bi abdihi, wanda ya kaddara ya tafiya da daddare, bi abdihi, da bawansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bawansa, ko ya ce ɗansa, ko ya ce ɗan majalisarsa, ko ya ce shi ba bawa ba ne. To wanda ya ce Annabi Muhammadu Allah ne, to ƙarya yayi wa Allah, ƙarya yayi wa manzan Allah, ƙarya yayi wa duniya. Sai Allah ya kunyata shi a duniya, sai ya kunyata shi a lahira. Allahumma sai fa in ya tuba.
Allah kara ma lafiya.
Zama lailan, tafiyar daren ce, asra bi abdi lailan min al-masjidil haram, daga al-masjidil haram a ina yake? A Maka, ba a Iran ba. Al-masjidil haram a ina yake? A Maka, ba a Pakistan ba. Al-masjidil haram a ina yake? A Maka, ba a Najeriya ba. Al-masjidil haram a ina yake? A Maka, ba a garin, ba a Senegal ba ko Morocco. Akwai masjidil haram a wani guri a duniya banda nan? To me yasa kuke zuwa haji? Ku je ku yi a nagarin ku ma, ba dan ƙarya kuke wa mutanen ku ba. Min al masjidil haram ina Maka. Mene?
إلى المسجد الأقصى.
Ilal masjidil aqsa, zuwa ga masallacin nan wanda yake ya fi nisa in an tashi daga Maka, don masallatan uku ne wanda ake ɗaura wato siddi don a je. In mutum ya yi wa Allah alwashin zai je, dole sai ya je, ko zai mutu a hanya kafin ya koma. Masallacin harami, duk wanda ya ce ya yi wa Allah alwashi sai ya je, to sai ya je. Masallacin Baitul Aqsa, Baitul Muqaddas, in mutum ya ce ya yi wa Allah alwashi zai je, sai ya je. Ya ce zai sallah a nan, sai ya je can ya yi sallah. To in an ce masallacin nesa, sai ka ce wanda ya fi nisa. To daga Maka zuwa Madina nesa ne, daga Maka zuwa Baitul Muqaddasi ya fi nisa. Sai ya ɗauko masallacin manzan Allah, alharamul almadani na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya sa shi a cikin jimla kawai, min almasjidil haram ila almasjidil aqsa, daga masallaci mai alfarma, daga masallacin da ya fi nisa daga ɗayan. Wanne ne ɗayan? Na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ƙara ilimi albarka malam.
Alladhi barakana hawlahu, wanda mun albarkaci gefensa duka. Linuriyahu min ayatina, don mu nuna masa sashi daga ayoyinmu. Innahu, lalle shi Allah huwa sami', shine mai jin duk abin da yake faruwa a cikin talikai, dan shi ya nufa. Albasir, mai ganin duk abin da yake aukuwa, dan duk wani ma mai gani shi ya ba mu ganin. Ta jama'a,
Na'am.
da mai ake wa Allah godiya? Da tauhidi.
Da me ake wa Allah ibada? Tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin haji, gaskiya, riƙon amana, cika alkawari, kyakkyawar tarbiyya ga 'ya'ya, riƙon mata da amana. Allah ka ba mu nasara, ka taimake mu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. To jama'a, ga yawmu tasu'a, insha Allah gobe yawmu Ashura, duka a matsayin mustahabi sunna, insha Allah sai mun yi azumi da mu da 'ya'yanmu baligai da sauransu sai mun yi. Ba a ce mana dole ba, amma gwaggwaɓar lada irin duk kusakurai shekara guda in taso ta zo sai ta share. Allah ya ce na yafe ka, na yafe ki. Kuma Ashura ya auno gaba, a yafe mana, an yafe baya, an yafe gaba. Kai, godewa Allah da shari'ar Allah da fa'ida take. Allah ka taimake mu mu yi tasu'a lafiya ka karɓa. Allah ka ba mu ikon yin Ashura lafiya ka karɓa. Allah ka ba mu ikon cin mai daɗi mai kyau na halal ga kanmu da 'ya'yanmu da matanmu. Yara 'yan Kirislam, ba ku isa ku hana musulmi ciyar da dukiya ba. Ko kafirai sun ce muku ku je ku ce an ga azumi ba a ga ciyarwa ba, to ku kenan. Mu mun gani. Allah a Alƙur'ani ya ce liyunfiq
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا.
To akwai wani lanjaye da yan nahawu ne sai ce lamul amri, lanjayen ba da umarni daga Allah, ya ce liyunfiq, lalle ya ciyar wa zo sa'atin mai samu. Ta samun kawa yake ba da samu. To mai ba da samu ya ce ciyar zo sa'atin, kai mai samu mai yalwata ka cira, kar ka zo ka yi kyauta irin ta marashi. Min sa'atihi, ka gwababa kyauta daga arzikin da Allah ya yalwata maka. Ta watakila wani ya ce to masu wani nan ba sa ciyarwa, masu mulkin nan ba sa ciyarwa, har da kai. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda aka kuntata masa arzikinsa, Allah bai bashi da yawa ba, hannunsa bai cuɗi bayansa ba, duk da kai a ciyarwa. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda aka kuntata mar arzikinsa, duk da kai a ciyarwa, falyunfiq, shi ma mara shi mai hannu baka hannu ƙwarya ya ciyar. Zai je ciyo bashi don ya ciyar, zai saci na wani dan ya biyar. Ya ce mimma atahu Allahu, daga cikin ɗan abin da Allah ya baka, ɗebi kaɗan ka bayar. Allah ka ba mu nasara. Ranar tashar kiyama ha yanzu ana faɗan abin da za a samu lada, kai kana ce su wane kenan. To ranar ta kai ta kai na zuwa, in ya ɗiba ba da yawa nasa ne shi ya bayar, in ka bayar kaɗan yana nan naka ba gara ba zago. To sai kana ce su wane kenan, ka ware kanka daga alheri. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Ko yan Kirislam yaran Turawa da kuka ce ba a ciyarwa, ba a ciyarwa ranar Tasu'a da Ashura, to ko kuma ku kawo mana gunda kuka gani. Zan ce ku kawo a Bible, watakila can kuka gano, don ku ba ku da addini. Kun ce da ku da Kirista ɗaya ne, kun ce da ku da Yahudu ɗaya ne. To mu dai a nama Alƙur'ani mu Allah ya ce mu ciyar ne. Da mai da an aka yalwatawa ya ciyar, mai hannu baka hannu ƙwarya da aka kuntatawa Allah ya ce shi ma falyunfiq, amma ba zai je ya ɗauko abin da ba nasa ba, mai ma atahu Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah ba ya dora wa wata rai ce bi kaza sai iya abin da Allah ya san ya ba mutum. Yanzu kaga wani yanzu sai ce to tun da yake akwai ciyarwa akwai yalwatawa, bari je sai zabi sai talatalo. Kana da samu sai maza a sha romo ka ba mutane, a ƙara romo kowa ya ce Allah maka albarka, alheri ne. To wani kuma Shi abin da zai sai ce, to ni kuma yau in Allah ya da sai na je na sai kullum waken miya na ₦10, ni ma abinci na yi daɗi, daka mar wake a sa mar daddawa ko ƙwaya biyu. Yau wata miya mu ma mu ci daidai Allah wanda Allah ya bani, ni ma zan ciyar. Fa liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha. Karka ce banda kai a ciyarwa, in kuma ka ji ta yan kirislam je ka sai ku shiga wuta tare. Allah ya kiyaye mu. Jama'a mai azumin sunna ce, tasu'a sunna, Ashura sunna, ciyarwa sunna, wata kuma faralla. Ko kirislam na so ko baya so, masu larabcin ƙarya, larabci shi garau yake, amma wanda ya murɗa larabci ya yi ƙarya da shi to maƙaryacin balaraban maƙaryata. Allah kiyaye mu. Jama'a yanzu malaman nan namu bidiyon da ake yadawa a duniya, ga mutum a ƙasar musulmi, ga larabci, ga tutiya da asalin larabci, ba alamtara kaifa. Wallahi tallahi Allah ya sa masu shirme su tuba. Wallahi tallahi a ƙasar nan tamu, saboda makarantu na addini da Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya karanta, da wanda Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi suka karantar, da makarantun jama'atu da makarantun izala, wallahi a ƙasar nan akwai ɗan wiwin da ya iya Fatiha. Ko babu? Lokacin da irin mahaukatan annan nan suka taso, sai ya je ya ce a je gayya, a je gayya ba 'ya'ya, a je gari kaza a ɗauko, a je a kai su Jos faɗa, ko za su kore mu. Na ce ƙarya kuke yi. Ya jama'ar musulmi, banda tsoro. Ko na taɓa faɗa ko ban faɗa ba. Ta da sun sami masu rufe masallacin nan da an ce tak su rufe, da su aka samu da duk sun gudu sun bar Jos. To shi kuma mai koran ma banza ce za ta kori wofi. Ba ya da 'ya'yan da za su zauna a gidan, ba ya da matan da za su zauna a gidan, bai iya sana'ar da za a zauna a garin ba. To ma ya kora, an ba shi bindiga daga Faransa ko daga Ingila ko daga Rasha, ya samu matsoraci da bai san addini ba ya gudu, to da garin kenan ya rushe. Allah ya hana mu tsoro a Alƙur'ani. Akaramakallahu.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Akwai 'yan farfaganda daga Turai, wasu a Faransa, wasu a Rasha, wasu ma a Amerika, ba Turai din ba. Sai an yi manyan mukamai, idan suka taɓa tak ce sai a tashi duniya. Wanda ya yarda da akwai mai tashin duniya ba Allah ba, kafiri ne. Sai su muna son wa'azin su sai dai tsafi. Wuta ce mai zafi, ba wa'azi da ake so kowa ya tsira mu zo Allah shigar da mu aljanna, a nan daɗi yake. In kuma ka ce ba ka san a faɗa sai ka shiga wutar, to Allah ya kiyaye mu. Annabi ya nuna mana ba a amincewa da wuta, hatsari ce. Ya taɓa tura sahabbai ya ce wannan shine shugabanku, ku bi shi. Da aka fita aka yi fara nisa, sai tara su ya ce kun san dai annabi ya ce shine shugaba? Suka ce to kowa je ya nemo kirare a haɗa wuta ganga ganga. Suka je suka nemo, sai ya ce to ba an ce su bi shi ba? Suka ce ai haka ne. Ya ce to ku shiga wuta. Sai wani matashi ya ce kai jama'a ku dakata. Ya ce zan koma wajen annabin tambaye shi. Ya ce ai mu da muka shaida la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu ai muna jin tsoron wuta, muna son aljanna, ya kuma za a hura wuta a ce mu shiga? Ya ce sai na tambayi annabi, in ya ce mu shiga za mu shiga. Yanzu aka tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a, ya ce wallahi da kun shiga ba za ku fita ba har abada. To To ku je ku ga me yake faruwa a Iran. Wuta suke hurawa a duniya suna shiga. In kun ce a'a ni ne ba na son su, a'a ni ba na son zagin annabi, ba na son kokwanto a alkur'ani. Mutum ya ce Sayyidina Ali aka saukarwa, jama'a wa aka saukarwa da alkur'ani? Wanda ya ce Sayyidina Ali ne yana da yaƙini ko kokwanto? Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaika humus sadiqun. Wayannan su ne masu gaskiya, Allah ya sa da mu cikin su. Allah ya tsare mu da dan tawaye maƙaryaci. Ko ina an aka ce wani mutum ya tsaye da gemu ya yi ƙarya, sai ya ce yaran wane ne. Wallahi akwai wanda an mai da ƙaryar stamp ɗinsu, da an ce sun yi sun wa wane dan fara, sai ce in ce ko irin su wane ne. Akwai su, akwai su ko babu? Ba zan faɗi sunan kowa ba, amma akwai su, kuma kun sani. To dan Allah wanda yake yaudara, dan Allah ku tuba. Jama'a, yan uwa da dangi da 'ya'ya da haula, mu kiyayi yaudara, kar mu yi. Mu kiyayi ƙarya, kar mu yi. Mu kiyayi rowa, kar mu yi. Mu kiyayi mugunta, kar mu yi. Mu kiyayi neman faɗa, kar mu yi. Mu kiyayi zanga-zanga, kar mu yi. Mu kiyayi kabilanci, kar mu yi. Wannan kowanne yana da aya, kowanne yana da hadisi. Jama'a, ko kuna kokwanto? To kun gani ya jama'a, mi noma mai kiwo. Kun ga Yahudu, kun ga Nasara, kun ga Kirista, kun ga ɗan addinin jarfata da kabilancin jarfata, da kabilancin kudu arewa, da kabilancin gabar yamma, da kabilancin masu kuɗi talakawa, da kabilancin maza mata, mutan banza ne. In mutum Allah ya sa ya zama farar fata, waye babansa na farko? Annabi Adamu alaihi salamu ne. In mutum ya zama bakar fata, waye babanmu na farko? Annabi Adam alaihi salamu ne. Idan mutum ya zama namiji, wane ne wato mahaifinsa na farko? Annabi Adamu ne, mijin maza mijin mata. Wato mahaifin maza nake nufi, mahaifin mata. Wa Annabi Adamu alaihi salam. Sai Annabi Adamu yana da aure, sunan matarsa fa Hawwa'u. Dukkan farar fata Hawwa'u ce uwar, Annabi Adamu ne uban. Dukkan bakar fata Annabi Adamu ne uban, Hawwa'u ce uwar. Inda wani zai daga hannu ya ce a shi ya karanta wani abu ba haka ba, ya daga. Sai dai inda ka je ƙasar Rasha ko kafiran nan maguzawa, sai su ce ai wasu a gurinsu asalin dan adam buri. To naku kenan, kuma ɗin ƙarya kuke. Ba buri ne asalin ɗan adam ba. Mu mun fito daga gidan girma da daraja. Babanmu na farko annabin Allah ne, Annabi Adamu alaihi salam, Abul basharil awwal. Da aka yi ruwan tsufa na laifin kafirai ya ja musu, aka rushe duniya gaba ɗaya saboda zunubi. Wanda suka sha shine Annabi Nuhu alaihi salam da musulman da suka shiga jirginsa, suka zo duniya suka yi gari, aka yi annoba aka mutu, sai 'ya'yansa kawai. Shine Abul Bashar Thani, uban 'yan adam na biyu. To mu mun fito daga gidan annabci, Annabi Adamu annabi, Annabi Nuhu annabi manzo. Saboda ka muna da asali. Ko ma da kuce biri ne, ƙarya kuke yi, ba biri ne asalin mutum ba. Sai kun ɗabi 'ya'ya kun zuba wa turawa, sun je suna kashe muku 'ya'ya. Sai ka haifi yaro, uwa da uba an raɗe kuɗi an biya makaranta, ya zama likita, yana ganin an koya masa ka ce kuɗi ya fi maka komai. Annabi kuma ya ce ta isa abdud dinar, bawan kuɗi ya halaka. Sai ga mutane sun tattara nasu ya nasu, ga mahaifiya da ciwo, ga ɗanta ya zama likita, amma banda ita a wanda zai duba, ga wansa da ciwo, Ga su suka haɗu suka biya kuɗi. Ina za ka? Sai ce Rasha ana biyan kuɗi da yawa, ko ce Saudiya na biya da yawa, ko ce Ingila na biya da yawa. To babanka fa, ƙasar ku fa, sai ran da ka gurgunce ka a dawo maka da so a ce ɗanku ne da ya zauna a Rasha. Sun wahala kana yaro, sun wahala bayan ka tsufa. Wannan abu akwai dubawa, akwai gyarawa ko babu? To na faɗa ya wuce dai ku ta zage-zage ne. To ina tabo a jikina? Wallahi gaskiya nake gaya muku.
Ƙara ma imani.
Jama'a, damuna ta yi, mi noma. Na haɗa ku da su girman Allah, a faɗi gaskiya. Kar ku dube ni, kar ku dubi gwamnati, kar ku dubi Turawa, kar ku dubi Larabawa, mu dubi Allah gaba ɗaya. Tsakanin musulmi da kafiri, suwaye suka ƙero corona, fatalwar Iblis? Sunan ɗaya ƙasar Amurka, gwamnatinta musulmi ne? Sunan ɗaya ƙasar China, gwamnatinta musulmi ne? Yan corona ba su rufe duniya gaba ɗaya sun ce kowa a kulle shi ba? To tambayar da ne musu tun lokacin, na ce laifin mai muka muku? Sun ba da amsa har yau? Na ce ƙarya suke yi, fatalwar Iblis ce. Suka ce a kama shi a kashe shi. To wallahi tallahi, Allah shine almuhuyi, Allah shine almumitu. Da bai nufi za su iya kashe ni ba, ba ni ne nake wa'azin nan ba. Ba Rashan ne, ba China ne? Kuna jin ba su ji wa'azin da na yi ba ne? To wa ya kare ni? Yaran su ma ba su ce a kama ni ba. Allah saka wa General Muhammadu Buhari, yana kan gwamnati ya ce ban da ni, ya ce ba za mu kama shi ba. Allah saka wa Barista Lalong da alheri, Allah sa ya musulunta. Suka zo suka ce za su kama ne, ai kai ne chief security na state. Ya ce a ba zan yadda ba. Lalong. Suka ce to sai dai a tafi da kai Abuja. Ya ce a tafi da ni. Kuma haka aka ji a tambaye shi, yana da rai ai, a iya sani na kenan. To ni ba na manta alheri. Gwamna ya ce a kama shi, shi a tafi da shi, ni a banni. Wallahi yayi wani abun da zai kamata a duba. To amma ni ko ran san da nace a zaɓe shi, wallahi ban san shi ba. Da ce tun da ba musulmin da ya tsaya, ina wanda ya yarda a zaɓi musulmi? Aka ce Lalong ya yarda, kan ta ce Kiristoci kar su zaɓe shi. Ya ce kar ku zaɓe shi, shi ya yarda da Buhari. Na ce to mu mu zaɓe shi. Bayan hatsi ina wani tuwan? Na ce mu zaɓe shi ko ban ce ba? Nawa ya biya mu? A ji a tambaye shi. Nawa Lalong ya biya mu? A ji a tambaye shi. Ko kwabo, a ji a tambaye shi. Wallahi ranar da ya zo gidan da nake, ya ce wallahi shi bai shiga fadan ya ce zaɓe ba, ya shiga ne kawai ya yi menene wai ake kira opposition. Wala mai kenan da Turanci? Dan ya yi hamayya ne ya shiga. Ya ce kawai sai na ji an ce na ci. Ya ce na zo ne in maka addu'a, Allah saka maka da alheri, kai ma Allah saka maka da alheri, Allah ya saka karɓi musulunci. To jama'a, wata mata nan da ta zo ta ce ta yarda da tsarin siyasar da musulmi suka yi dafifi a ciki, ana kiranta wajen mutanen garin su Pauline Tale. Ban taba ce ku zaɓe ta ba? To ku je ku tambaye ta nawa ta bani. Na nemi musulmi na rasa. Na ce to ita ya take da musulmi? Aka ce wallahi tana rantsuwa ta ce ba za ta cuci musulmi ba. Na ce ku zaɓe ta. An yi haka? Wallahi da ta shiga Unguwar ta ga dafifin mata sai ta fashe da kuka. A je a tambaye ta. Ni ba ɗan kabilancin wato launin fata ne, ko kuma mutum ya ce a cuci kafiri idai ya kafirta a ci bashinsa a hana. Ni ba na cikin wannan. Adalci shine addinin musulunci ya kawo. Saboda haka ba mu ba za mu cuci musulmi ba, ba za mu cuci wanda ba musulmi ba. Jama'a, ai noma. Turawa sun zo sun kulle mu, sun ce wai yawa mutane sun yawa a duniya, a raba gida uku, a kashe kashi ɗaya, a bar su su sakata. Ku sakata ku kai ina? Ba ka da ɗa, ba ka da jika. Duk duniya Babu talaka mara gata kamar Bature. Ku je garinsu ku gani, wa yake zaune a cikin gidan gadon babansa? Kaɗan ne. Wallahi tallahi wani ran da zai mutu ba ɗa ba jika. To yanzu Alhassan ɗan tata ɗin nan, jiragen sama nasa, tiriliyon kaza nasa, ‘ya'ya kaza nasa, jikoki kaza nasa. Ku je ƙasar Turai ku samo ɗaya a China ko a Faransa mai wannan irin dukiyar, mai wannan irin ‘ya'yan, mai wannan irin matan. To ko nama nan kuna shirme, kuna kashe mana mutane a garinku. Kai ba dan musulmi mai hankali ba ne, da ya zo ba sauran gida ɗaya ai. To mu musulmi masu hankali ne.
Allah ƙara imani.
Bari gaya muku hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce gare mu mu musulmi, la tatamannaw liqa al adu, kada ku yi burin yaƙi. Ba ma son yaƙi, ba ma son yaƙi, ko ba ma son raini. Yawwa.
Ƙara lafiya. Allah ƙara imani.
Faman itada alaikum fa atadu alaihi bimithli.
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم.
To, alhamdulillah.
واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Bai bar position ɗinsa ba. To, dan Allah ai kun ji fasarar nan. To mu zama masu haƙuri, kar mu daki kowa, kar mu zagi kowa, kar mu kwanta a yanka mu. Mu yi noma, mu yi kiwo. Ƙasar Turai sun watso ciwo, sun ce duk tumatir ɗin ƙasarmu a kashe shi, a zubawa irin masara dafi, a zubawa irin dawa dafi. Sun ce su ɗebe namu su su riƙe. Yanzu ka je ƙasarsu, duk abincin da suka sa takinsu ba sa ci, sai a rubuta da taki kaza fa a ciki, sai irin mara takin sai su ci. Kai wannan akwai wa'azi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Na tsaya daidai. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.